Abokin rayuwa, abokin rayuwa.
Salamu alaikum. Gwara ma ya aka yi ne?
Gaskiya ne. Ya kasuwar dai?
Ba daɗi ba kuma damar a daina nawa.
Gaskiya ne.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ya abubuwan?
Ba daɗi wallahi, ya za yi?
Abokina, kwana biyu fa ban wani gane maka.
Wallahi ba na jin daɗi ne sosai, kuma ban san abin da ke damuna ba. To, gashi nan dai al'amarin.
Na fa san hali. Wallahi na san hali. Ka fito kawai ka gaya min, dan Allah dan Annabi, me ke damun ka?
Gaskiyar magana ne ko? Ba jiya ne a kusan shagon sahabu na ga wata yarinya ta zo shagon siyan wani abu. Yarinyar, gaskiyar magana, samun ta kwanta tun a lokacin da ji numfashi na ya tsaya. Kuma kai kawai dai ba a magana.
Yaya sunanta? Ina ne gidansu? Waye babanta?
Gaskiya Gaskiyar magana ban da masaniyar komai game da wannan.
Kawai magana kenan.
Kuma ma bugu da ƙari ma yanzu ban ma gane ma fuskar ta ba. Shine matsalar.
Wallahi ka ba da maza. Wallahi tallahi ka ba da maza.
Ai shi ba a gaya maka magana.
A'a, maganan nan fa gaskiya ce. Kawai ka yadda ka ba da maza.
To.
Tsakani da Allah, ka haɗu da yarinyar, ka ganta, zuciyarka ko da na sakan ɗaya ne ta ji tana muradinta, kuma ka gagara furta mata kana son ta, ko kuma ka bi ta gidansu.
To ai Baka san wani abu ba. A yayin da na ganta sun tafi ne, wanda bani da damar da zan iya zuwa in yi mata magana a daidai wannan lokacin. Kaji matsalar da aka samu kenan.
Eh to, da wannan dan wannan ba damuwa. Allah ya samu dace. Ku shiga, bari in aika yaron. Zo ka siyo mana abinci kai.
Okay.
Maman Hauwa, Maman Hauwa. Na yi da matan nan abu ya gagara. Wannan irin wannan wuta da muke da shi nan, wai hot plate har yanzu take amfani da shi. Ga charcoal kawai kowane sati 2000. Ni kan abun har ya ishe ni, maganar wutan nan har ya ishe ni wallahi.
Mama, suna da kuɗin ne ba sai sa.
Haka na gani.
Amma ga Charcoal ga abubuwan girki, su daina kashe kuɗi.
Ah, to. Ah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma.
Na sannu da zuwa. Ah, ci ka dawo.
Ina wuni, Allah ya nufa.
To, sannu da zuwa.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau. Ya kasuwa.
Sannu da zuwa ya.
Yawa Maryam, sana ana gyara ne?
A datti. Sai yanzu kuma ka dawo. Yamma ta yi, yanzu yaushe zan mana girkin nan?
Na bi gurin Hussein ne, kin san surutun sa. Sai ja ni da surutu, shi yasa na ɗan ɓata lokaci da sallar la'asar, sai in ce bari in ƙara so gida.
To, da ka kawo cefanen nan kamun ka koma muka gashi tun ka haɗu da abokin naka nan ba ku rabuwa.
To, ba da ma dai kuskure.
To, na gode.
Ga shi.
To, na gode. Amfani. Saka da alheri.
Bari shiga cikin Allah.
To, shi kenan. Datti kenan. Alhamdulillah. Dai ga shi dai.
A'a, gaskiya ne Baba Gambo. Baba ne Baba Gambo.
Malam Goje.
Eh, Baba Gambo. Ya shi lafiya, lafiya lau Baba Gambo. Baba Gambo. Wai ya aka yi abun hannun yaron ne ya shiga hannun ka ne, Baba Gambo? Yaron nan ya je yana ta babbaza ka, Baba Gambo. Wai shi yake siya ma abinci, shi yake baka 50 Baba Gambo. Wai har siya ma abinci ma yake yi ɓoye ka ɗauka ka kai garin ku fa Baba Gambo, yaron nan haka yake faffaɗa ma mutane.
Ni dan
Na gaya ma kuma Baba Gambo.
Tab, amma gaskiyar magana munafiki a rayuwa bai ji daɗi ba. Duniya da lahira bai ji daɗi ba. Ni zai gaya wannan magana? To bari ya zo, wallahi zai ga inda za mu kwashi adashin, mu dama kunun mahaukaciya da shi. Kuma zai gane ni yake wa ƙarya, kuma ni yake wa gulma.
Yawa dai Baba Gambo, ni na sani. Ka riga ka san cewa fa wannan yaron ɗan gaban shigo ɗin Hajiya ne. Idan ka riga kai aiwatar da haka Baba Gambo, idan ba Hajiya sai kun yi barba da ita a gidan nan ba, Allah ya kashe ni.
Kai.
Ina gaya ma.
Kai Goje, idan ɗan hannun daman Hajiya ne, to ni ɗan hannun daman Alhaji ne. Ni ɗan kafan daman Alhaji ne. Ni ɗan kafan daman Alhaji ne. Ni ɗan gaban Alhaji ne. Ɗan bayan Alhaji ne. Kai, bari in gaya maka, da Hajiya da ku da kowa da gidan kowane a ƙarƙashi na yake. In yayi wasa ba direba ba, idan buzuzu ne shi, billahi idan bai bar gidan nan ya dai tuƙi ba, ka ce ni kai.
Baba Gambo, ma ni fa wannan abun babu ruwana. Yau babu ruwana a cikin wannan maganar Baba Gambo.
Kai Goje, ai kai ne ma kake da ruwa, da ruwanka da tsakinka, domin kai dumu-dumu a cikin wannan al'amarin, kai kaca-kaca. Kuma idan ya zo, ka kwama kwantar da hankalinka, akwai ta ina zan bi da shi, zan bi da shi ta inda bai ya zato, zan yi maganinsa, zan yi maganinsa.
Shikenan Baba Gambo, bari in je in ci uwar fulawoyin can da wara.
To.
Ware Baba Gambo, na barka lafiya.
Kai amma Yaron nan. Allahu akbar, to in yayi wasa.
Ƙawata, wai me ya faru ne na ga kina ta ma Baba Gambo kwafa ne?
Wai wannan mutum sai ka ce bai san ni ba. Kullum idan na zo sai riƙa min tambayan kwakwaf. Wai ina za ni?
Baba Gambo. Baba Gambo! Baba Gambo!
Eh.
Baba Gambo.
Na'am.
Baka gane wannan ba ne?
Da dai Baka kirin ce, amma yanzu na ga ta yi farasol.
Wannan fa ƙawar tawa ce fa.
Haba, kin san da mantuwa. San na cika mantuwa.
Dakata Baba Gambo, kai in ka dinga maganganu ka sai ka wuce iyaka. Ƙawata, akwai 1000 a jikinki kafin ki shiga ciki. Baba Gambo.
Ye, ni ko na gane ta.
Ga wannan.
Na gane ta. A'a. To kin ga dalilin abin da yasa ban gane ta ba kenan. Amma tun da yanzu an kawo hanyar da zan gane ta, na gane ta yanzu. Kuma na dinga gane ta kenan har illa ma sha Allah in dai za a dinga bi ta wannan hanya. To, me addu'a? Allah ina roƙon ka wa'annan zuga zugan 'yan mata, Allah ka ba su miji na gari, kuma ka ba su miji mai kuɗi, ba irin samarin wanda za su dinga musu naushi ba. Su saya muku manya-manyan motoci, ko ni ma har ni ma in dan samu mota ni ma in shiga. Kuma na gari masu arziki wanda za su da hakara musu manya-manyan motoci da manyan-manyan gidaje. Allah kar ka ba su mazan da za su dinga dukansu a kowane lokaci, mu ma mu ji daɗi.
To amin Baba Gambo.
To madalla. Ta kika yanzu ai dole in gane ta.
Gaskiya.
Ko tari ta zan gane ta.
To shikenan.
A tashi lafiya.
To mun gode.
Baba Gambo kenan. A haka wannan mutumin yake?
Wannan da kike gani abokin cin mushe na ne. Idan zan fita shi yake nuna min hanyar da zan fita har in je in dawo, babu wani abu da yake faruwa.
Gaba yunwa nake ji. Shiga mu samu wani abu mu ɗan taɓa.
Ke dai kullum cikin cin abinci kike. To shikenan, tashi mu je ciki. Amma idan ba mu samu abinci ba, ke za ki dafa mana.
Na ji.
Gambo! Gambo! Zauna. Kai Gambo, wani irin rashin tunani da rashin tarbiyya zan kira ka ka zo ka tsaya ka faɗa da kan da wata nan. Yanzu Gambo, saboda rashin tunani da rashin adalci da rashin sanin darajar dukiya, in ɗauki dukiyar ta, in ɗauki gidana in baka amana in yi tafiya, sai ka bar min shi a wulakance. Yanzu ta baya ya fara fashewa, amma ba za ka yi ɗaukan waya ka kira ni ba? Ko ban saya maka waya ba ne?
Ka saya.
Amma ba za ka yi kira na ba?
To kaji, na gaya wa Hajiya saboda ina da yawan mantuwa, saboda na ga da kai da Hajiya ɗaya ne.
Ka gaya wa Hajiya?
Na gaya mata.
Shi ne ba za ta gaya mun ba?
To.
Kai, yaushe ma tukun ka fara mantuwa?
Ni ba haka Allah yi. Haka Allah yi ne da mantuwa.
Haka Allah yi ka da mantuwa. Shine ka zo kake aiki a ƙarshe saboda wata rana ka ja mun asara. To ba zai yiwu ba. Domin ni ban san asara ba, babu ruwana da asara, na yi can, ta yi nan. Ka kiyaye ni. Saboda zama da mai mantuwa zai iya jawo mana masifa.
Ayi haƙuri. Ai ka haɗu da asara. Kuma kana ɗan adam ka ce ba za ka yi asara ba. Ko zai maki asara ba kana kai ɗan adam.
Ka ce me?
Fati! Fati!
Ikon Allah.
Fati!
Na'am mai gida? Lafiya kake ta ihu tun daga can?
Ya ba zan ihu ba, Fati. Fati, yanzu saboda girman Allah da ke za a haɗa baki a kashe ni?
Kisa kuma?
Yes. Idan gidan nan ya ruzo a kanmu ba mutuwa za mu yi ba? Kuma da ke za a haɗa baki?
Haba Alhaji. Dan ni ce uwa tala sarkin bakin jini? Ai duk abin da ya faru ya kamata ka gaya min. Haba.
Ta yaya saboda girman Allah a ce gidan nan ya fara ɗauko lalacewa ba za ku iya gaya mun ba, sai lalacewa ta fi ƙarfin mu?
Ka yi haƙuri mai gida.
Wani irin haƙuri? Nan ƙofar sto kun bashi ya lalace ba ku iya gaya mun ba. Yanzu an samu wawu keken rami ba sanin ɓeraye ne ko kafiyoyi suna cikin gidan nan ba za ku iya gaya mun ba. Idan shi mai gadi ya manta, ke me ya kamata ki sai ki manta? Ni da ke muke rayuwa a gidan nan, auro ki ne.
Mai gida, dama akan wannan ne kake ta ihu, kake ta faɗa tun ɗazu?
A kansa ne.
To mai gida, me ya faru? Ni ban san da wancan rami da kake maganar shi ba fa. Amma ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi za a gyara. Dan Allah ka ringa kwantar da hankalinka.
Ta yaya kike tsammanin cewa hankali na zai kwanta mutukar ba za ku dinga yin abin da ya dace ba?
Ka yi haƙuri, insha Allah za a gyara. Ka yi haƙuri.
Ya batun breakfast?
Tun ɗazu na saitin maka kayan karyawanka a dining. To, baka shigo ba, ina jiran shigowanka ne. Yana dining. To. Ikon Allah. Iko Amira, kin duba abincin nan, shinkafar ta yi?
Eh Momi, na duba, ya kusa tsotsewa.
Na ga azahar ne ta gabata. Ni ko Amira, kin ji mu ɗazu da mahaifinki kuwa? Faɗan da ya zo ya dinga yi a falon nan?
To ai in gaya miki Momi, tun daga waje suka fara shi da sarkin gida.
To, ashe ya gama mishi ne ya shigo ya ƙara samun nawa a ciki.
Shi yasa ma ban fito ba saboda ina jin ku. Na san idan na fito komai a kaina zai ƙare.
Wannan mahaifin naki kam sai dai addu'a. Amma abu na faɗa da wanda ba na faɗa ba duk ya zama na faɗa a gare shi. Allah Ubangiji ya sanya ya mishi ranshi.
To amin. Hello ƙawata. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba wani matsala ko?
Ke da akwai matsala. Duk tudun ganuwar da mutane suka gina, ki sani wata rana tsuntsu mai gashi zai je ta bayanta don ya ga abin da yake ɓoye. A yanzu yanzu haka ma Hajiya tana nan tana zaman jiranki. Amma kar ki damu.